To, sunana Alhaji Shu'aibu Gwanda Gobir, magajin garin Gobir. Ɗaya daga cikin jinin shi sarkin Gobir Isa Muhammadu Bawa, ni matsayin uba yake gare ni. Ƙane yake ga mahaifina Alhaji Ibrahimu, magajin garin Gobir, wanda Allah ya yi wa rasuwa, ni na gada gida.
Mai girma sarkin Gobir, 'yan ta'adda ko kuma 'yan bindiga sun tafi da shi kwanakin da suka gabata. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da halin da yake ciki a maganan nan da muke da kai?
To, gaskiya a halin da yake ciki baya da kyawu, domin tun da aka kama shi babu wani wanda ya kula da abubuwan shi a gwamnatance, illa mu dangin shi da ɗiyan shi ne muke ta kara kaina mu kai mu kawo mu ga yadda Allah zai sa ya samu ya kuɓuta. Daga shekaran jiya, banda jiya na je Sokoto, na je na samu iyalin shi, ‘ya'ya da matar shi.
Ranar Litinin kenan.
Eh, ranar Litinin ina Sokoto, har na yi magana da shugabanninmu na Gobira waɗanda duk suke a cikin duniya, har mun kai matsaya na za mu tara kuɗin nan mu kai. Sai muka samu labari ɗaya daga cikinmu, Alhaji Ibrahim Alhassan, ya ce min to ya yi magana da mataimakin gwamnan Sokoto, ya ce ya yi magana da gwamna, ya ce a je a biya kuɗin nan. To, tun shekaran jiya da ake ta yawon yadda za a samu kuɗin. To, sai jiya ake gaya min an samu kuɗin, za a kai su. Na yi tsammanin za a kai su a jiya ko kuma yau. To, har yanzu dai akwai wasu ƙannenmu na can wurin da wani amininmu da Malam Sirajo da Muhammadu, shi ɗaya yake ga sarki, da kuma wani ƙanan shi, shi ma Muhammadu Kijika, cewa an samu mashin huɗu, za a samu cikon ɗaya wanda za a cika su biyar a ɗauki kuɗin a kai musu. To, sai muke samun labari, wani kira ne da safen nan ya ce min.
Safiyar Laraba kenan.
Eh, yau kenan. Sai na kira shi bayan na ga miss call ne, bayan na dawo sallar azahar. Sai ni tambaye shi me ke faruwa ne, sai ce in ba ku kai kuɗin nan ba kar ku kai, akwai yiwuwar akwai matsala da abubuwan nan. Nace wace matsala ce ko menene, ka gaya mini. Ya ce gaskiya kar ku kai kuɗin nan. Nace me ke faruwa ne? Ya ce akwai yiwuwar mutanen nan sun kashe sarki ko kuma sarki ya rasu. Nace to kamin kai wannan ya kira ni, sarkin kudin Sokoto, yana son yi confirming gare ni, sarkin Gobir ya an ce ya rasu. Ni ce wallahi ban da wannan labari. To shi na sai ni kira babban ɗan shi, shi Janjuna. Ni ce Janjuna, ga labarin da nake ji. Sai ce to shi ba ya da wannan labari, amma da Lawali da Muhammadu Surajo da Surajo Mu'azzim sun tafi Sokoto don su karɓi kuɗin nan wajen mataimakin gwamna, a je a sai babura ɗin nan a kai kuɗin fansa ɗin. Amma shi ya ce ba zai je ba saboda shi bai san ɓarayin nan ba, kuma yana jin tsoron ya tafi wurin kai kuɗin nan shi ma a kama shi a riƙe kamar yadda aka riƙe baban shi da ƙanin shi. Ni ce su sun tafi? Ya ce mai eh, su sun tafi. Na bincika wayoyinsu duka guda uku, ba wanda na samu na yi magana da shi. Sai ni sake kiran ɗan madami, ya ce ɗan madami, menene sahihancin labarin nan? Ya ce lalle magajin Shinkafi ya tada mutane su je su yi magana domin a samu kuɓutar da sarki. Amma da wanda aka aika ya je ya iske gawar sarkin Gobir, shi da idanu ne ya ga gawar sarkin Gobir. Ba ni son in faɗi sunan shi don kar in sa shi hatsarin su ma 'yan bindiga.
Amma shi lokacin da ya kira ka, daga ina ya kira ka?
Shiwa?
Shi wanda ke baka labarin cewa an tada magajin Shinkafi ya tada mutane.
Daga Shinkafi yake kira na.
Dama lokacin da kuka yi magana da shi mai martaba ɗin, an yi magana cewa kamar a wajen yankin Shinkafin aka nufa da shi?
Eh, yana yanzu ma an ce gawar shi, a shi wanda ya je wurin ya ce gawar shi tana nan cikin wani daji da ake ce ma Kubutta.
A taƙaice
tana nan kafin a kai Gundumi, hanya ce tsakanin Isa zuwa Sokoto.
A taƙaice dai na fahimce ka, ba gawar shi ce aka gani a yashi ba ma hannun 'yan bindiga ɗin gawar tashi take ba kenan.
A wurin su aka je aka iske su, aka iske shi, aka iske gawar tashi. Don magana aka je a yi da su domin a samu yanda za a kawo musu abin da suka nema na fansa ɗin.
To amma kai kasancewa ka na kusa da shi ko kuma jinin shi ma shi ainihin mai martaba sarki, ya yaushe rabon da ku yi magana da shi ta waya, ko kuma in ce tunda aka tafi da shi ɗin kun yi magana da shi?
Sosai, an waɗanda suke magana da barayi ɗin, shi Muhammadu Kijigga da shi Janjuna suna magana, sun yi magana da shi kwana ko 5 ko 6 da suka wuce. Amma jiya da aka kawo kuɗin aka ce ga su za a je a kai. To saboda muna da wannan ɗan labarin sai muka ce to a ba mu sarki ko a ba da sarki a yi magana da shi. To shi wanda yake magana da su sai suka ce sarki ga ya can sanyi yake ji, an hasa mishi wuta. Sai aka ce to a bayar da ɗan shi wanda aka kama su tare, Kabiru. Sai aka ba da Kabiru. Kabiru ya yi magana da su ya ce eh, Sarki ga ya can a sanyi ya kama shi, mura ta kama shi sosai. Ga ya can an hasa mai wuta yana ji. So shi bakin labarin da aka yi da shi Kabiru jiya.
Amma ba a ji muryar shi mai martaba ba.
sarki aka yi Magana da shi ba ga jiya din da safe. Misalin ko ƙarfe 8 ne suka yi waya ko 9.
To yanzu a me hukumomi suke cewa, musamman jami'an tsaro, game da wannan labarin da ke yawo?
To wannan mu ba mu san abin da suke cewa ba, tunda aka kama sarkin Gobir babu wani jami'i na gwamnati wanda ya ce kanzil, ko daga karamar hukuma ko daga jiha, wanda ya shito kafar watsa labarai. Ni ban jiya ba gaskiya, in ma wasu sun yi ni ban jiya ba, cewa suna kan matsalar sarki ga abin da ake ciki. Illa dai an yi ta wannan delay har Allah ya sa waɗannan abubuwa suka faru.
To yanzu ina aka kwana kan batun magana kuɗi da ake magana cewa za a ansa daga gwamnati?
To maganan kuɗi, yanzu dai kuɗi suna nan ga hannun gwamnati. Ban samu labarin sun shiga hannun yaran nan da aka ce su je ba. Har yanzu da nake magana da kai, gaskiya ban samu wannan labari ba.
Ku daga nan ɓangaren ku kun fara shirye-shirye na yadda za a iya zuwa a je a taho da gawa ainihin shi sarki?
To yanzu shi abin da annan muna ta yi, abin da muke ta yi shine mu ga dai yaya za a yi a samu gawar tashi, tunda tun jiya ne aka ce abin ya faru bayan la'asar. So kaga gawan ta kwana har ta yi ne yau. In wannan labari din da aka bamu sahihi ne, don in an ka baka labari ba za ka yadda shi ba, kuma ba za ka yi amfani da shi ba sai ka gani da idonka, don gani ga ido shi ya kora komai.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.